Mama! Kai, inna lillahi. Mama, dan Allah ki sauri ki zo mu tafi.
To gani nan zuwa.
Kuma ke fa? Ya.
Faisal, ya na ganka haka kake ta faman kira na kana ta sauri sauri hakan nan ba malum malum ba hula.
Na? Wallahi mantawa ne, ni sauri nake ta yin ɗana ki a motar nan ta abokina dai yau in tuƙa ki kina zaune a motar.
Haba, ka san ba na son in ganka kana tafiya haka ba sutura kamalallu.
Eh, haka ne gaskiya. To wai mama, dama idan kin je za ki daɗe ne koko?
Haba Faisal, ka san ba zan daɗe ba, iyakaci na awa ɗaya kawai.
Ai na yi tunanin in na kai ki sai yamma. A to ai awa ɗayan nan ko na cika insha Allah zan zo in ɗauke ki.
To shi kenan.
In Allah ya yarda, insha Allah.
Yau, to kai maza ka ɗauko.
To ki mun addu'a kafin ɗauko.
To Ubangiji Allah ya tsare min kai, Allah ya maka albarka. Ubangiji Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi yanda ka kula da ni ɗin nan, Ubangiji Allah ya baka wanda zai kula da kai kai ma.
Min ya Allah, min ya Allah, min ya Allah, min ya Allah, min ya Allah.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya tsare min kai da tsarewarsa. Na gode.
Na gode Allah da ya bani uwa ta gari kamar ki.
Amin.
Bari in ɗauko malin malin.
To maza, to maza ka ɗauko. Allah ya shirya mun wannan yaro. A'a, ikon Allah. Alhamdulillahi. Hakan ake so. Ɗan Bala. Abun ba gaisuwa ne kuma?
Ya. A ai ba ankara da ke ba ne.
Alhaji na ciki?
Yana ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hajiya, sannu da zuwa.
Na'am. Yawwa, sannu.
Ina yini? Ina gajiya.
Lafiya lau, na gajiya. Sannu. Yawwa. Hajiya Zainab, ina wuni?
Hajiya, ki haƙuri don Allah.
A'a, ba komai wallahi. An dai halin Hajiya Zainab ne, ai na saba da shi. Ba damuwa. Sannu. Baban naku na ciki?
Yana ciki.
To da Allah ki mishi yawwa.
Bara na kira shi. Ya ce yana zuwa, gashi nan fitowa.
To shi kenan. Na gode.
Salamu alaikum. A'a.
Alaikum assalamu Alhaji.
Hajiya Lami, barka da zuwa.
Na'am. Yawwa.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya mutan gida?
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Kin kyauta da kika zo. Kuma gashi kin yi sa'a ba mu yi saɓani a hanya ba.
Wallahi. Eh. Allah sarki.
Dan na rabu da zuwa wajen naku.
Allah sarki.
Yana shi Faisal yake suna na lafiya?
A lafiya ƙalau, shi ya kawo ni nan ma. Ya ce in na gama ya zo ya ɗauke ni.
Ha? To alhamdulillah. To dai ce lafiya ko?
Yaya dama zuwa ne kan maganan gadon yaron nan da yake hannunka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma, wannan fa abin da kike yi san bai kamata ba. Bai dace ki ɗauki karan tsina ki ɗora mata ba.
Idan kika sake min maganan matan nan, sai na ci mutuncinki domin na tsane ta, ba na son ganinta. Kina ji? Sannan kuma wallahi da ina da dama sai na ɓatar da ita ko kuma in kashe ta gaba ɗaya a huta.
Umma, me dai miki haka?
Au tambaya ta ma kike yi?
To na ji. Ina jinki.
Dama sana'ar yaron da yake yi na ga ba wata mai ƙwari ba ce. Tunda har yanzu bai samu aikin gwamnati ba, kuma na ga ya ƙara hankali kamar yadda ka ce.
To amma kina ganin cewan a a yanzu ɗin na Faisal ya samu hankalin da in aka mallaka mashi dukiyan shi zai iya ta'ammali da ita ba tare da an samu matsala ba?
To yaya, banda abinka, wani kuma hankali ake son ya ƙara banda wannan da yake da shi a yanzu? Kai ma da kanka za ka ƙara shaida akan hankalin da Faisal yake da shi yanzu. Ni dai ban san abin da ya sa ba. Duk sanda na zo na yi magana akan dukiyan Faisal sai in ga ka ɓata ranka.
Ba wai na ƙi ba ne Lami. Kin san ita dukiyar maraya akan yi taka tsantsan ne da ita. Ba na son a zarge ni don tana hannuna, kuma duk lokacin da kika zo kika tambayi wani abu kar ki damu. Ai ɗan jan da nake a jiki nakan so in bi ƙa'ida ne da musulunci, ba na son in shiga cikin ruɗani. Amma tun da haka kika ce babu damuwa. A kamar yaushe kuke son dukiya?
Ni dai burina koyaushe ma a bashi. Kuma wannan maganar da nake maka yaya, shi kansa bai san zan maka ba. Ni ce na ga ya dace in maka maganar nan, shi kanshi ma bai sani ba.
To shikenan. Za a ba da hajiya.
Umma, ai ni in dai wannan ne a tunanina ya riga da ya wuce. Don Allah Umma ki yafe mata ko don darajar soyayya take tsakanina da yaya Faisal.
Tsakanina da Hajiya Lami babu yafiya, babu sassauci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kausa. Jiki. Hajiya Zainab. Ki ko wace irin mace ne mare tunani? Me yasa baki da yafiya ne a cikin zuciyanki? Wanda yake damun ki ne?
Oh. Ka je ta gama ziga ka ta yi maka famfo shine ka zo zaka sauke min kwandon bala'i?
Ba abin da ta gaya min. Ba ta gaya min komai ba dangane da ke. Amma the way yadda ta yi min magana, ni na hango cewa da matsala. Domin ai na tambaye ta ne cewa kin san ta zo? Irin amsa da ta yi min na gane cewa there is something wrong somewhere along the line. Ya kamata ki mutunta kanki, ki mutunta dukkan ɗan adam.
Yanzu kai Alhaji baka ga irin abubuwan da take min ba, sai ni wanda nake mata shi kaɗai kake gani? Duk ka bi ka ɗaura min kartsana akan wannan matan?
Ki fita ki je ki same ta a falo ku yi hira da ita. Wannan umarni nake baki ba shawara ba, domin annabi cewa yi bakonka annabinka ne. Gidanki ta zo, ki tafi ki same ta.
Wallahi babu inda zan je. Hello ɗan Bala. Ya ake ciki ne? Yawwa, to komai a bi shi a tsari. Ok, to very good, very good. Sai na ji ka. Na gode.
Alaikum assalam. Alhaji.
Yawa Lami.
Na'am.
To me zan fita.
To.
Amma Hajiya zai za ta zo ta same ki.
To.
Za ku ƙara bayani.
To shikenan.
Ga wannan this is only 15,000.
To an gode.
Kun tsaya a hanya ki ɗan sai ma yara wani abu.
To Allah ya saka da alheri. A da lafiya. Allah ya tsare.
Ba dai mota ka zo an ba.
Wallahi aiko ita na zo karɓa saboda zan yi amfani da ita zan je anguwa.
A Wallahi kuma ka ga fa yanzu nan Umma ta kira ni kan cewa sun shirya in zo in dawo da su. Kaga ya kamata in sauri in je, kuma gashi ka zo an san mota.
Wallahi Oga Faisal, gaba ɗaya fa ina tunani wannan abun duk bai kamata ba. Motar nan kafi ƙarfin ka siye ta. Sannan kuma ga dukiyar da aka bar muku, ya kamata a ce kai amfani da ita ka sai motar nan. Duk ɗinkin nan da kake yi wallahi ba girman ka ba ne ba.
Abba, kaga rayuwar nan? Kai haƙuri ka ɗauke ta yadda ta zo maka. Ni yanayin tsarin rayuwata kenan, ina bi komai a sannu sannu, bana gaggawa. Sannan idan kana tunanin wai maganar gado, ni a tunanina gado fa ba wani abu ba ne na jin daɗi. Saboda dole sai ka rasa wani abu da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwarka sannan za ka same shi. So ina ganin ni a wurina ba wani abin jin daɗi ba ne, kuma sana'a koya take in dai zan rufa wa kaina asiri zan yi ta.
Gaskiya abokina, lifestyle ɗinka yana burge ni. Kar ka damu, ka je ka ɗauko maman kawai. Eh, in ya so ka bar motar mu a nan ka kai gobe sai in zo an sa kawai.
Gaskiya na ji daɗi sosai wallahi.
Ba damuwa.
Na gode ƙwarai.
Ba da.
Na gode sosai.
Yes.
Gaskiya bawan Allah na ɗan aljanna ne wallahi. Ba da matsala. A bari in maza in je in kai ta saboda na ga lokaci ya riga ya shura. Insha Allah dai. Amma da Allah kai sauri ka kammala wannan din saboda in sun zo an sa. Kaji. Eh, insha Allah. Da Allah fa. Kaga sauri na so in manta. Eh, ina wani aje hulan ne.
Hajiya? Hajiya.
Wallahi kin ganna nan ga me ki ji bacci ma sai gyangyaɗi nake ta faman yi.
Na mun cewa ne na gama abincin shi na ci, bari in tashi ki ci.
To, ani da kin bar abincin nan wallahi.
Bari in kawo miki abincin sai ki ci.
Zan iya cin abincin nan? Wallahi sai da na ci abinci a gida sannan na taho.
Hajiya, da dai na kawo miki kin ci.
Wallahi na ci abinci kafin in fito.
Na ce Umma ta fito, kun gaisa kuwa?
A'a, ai ki bar wannan magana kawai. In dai da sabawa da halitta ai na riga na saba, kar ki damu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Nan da zuwa.
Ai, yawa ina ta sallama, na ji shiru gidanmu kaman ba kowa.
Ina cikin kicin ne ina aiki. Na amsa ji ne baka yi ba, shi yasa ma na fito. Ita kuma Umma tana cikin ɗaki.
Wa yake wahalar min da ke haka? Ina ita ma'aikaciyar taku?
Ta je ƙauye, mamanta ba ta da lafiya.
Allah sarki, to Allah ya bata lafiya. Ina mama ita kuma, ko ita ma dai tana ciki tana aikin ne?
Mama ai ta tafi yanzu yanzu nan, bata jima da fita ba.
A'a. Ban fa daɗe da yin waya da ita ba. Ta ce min nan da awa 1, kuma awa 1 ma bata cika ba. Amma ya ba za ta jira ni ba, za ta bi.
Ta dai tafi, don ina tunanin ma ta samu abin hawa da wuri shi yasa ba ku haɗu ba, don da tuni kun haɗu.
Amma me yasa mama za ta min haka? Za ta tafi. Kausar, ko dai wani abu ne ya faru tsakanin su da ummanki ko?
Ka san ba daɗin zaman gidan nan take ji ba, saboda ba sa jituwa da Umma. Maybe shi yasa ma ta tafi.
Haka ne. Ba damuwa, to ni zan tafi.
To ai ko dai ni ba za ka yi shir da ni ba, amma dai ka tsaya ku gaisa da Umma ko?
Eh, hakan yana da kyau, amma yanzu ya kamata in tafi. In ya so sai in samu lokaci mu zo mu tattauna. Dama ina so mu magana akan matsalar su Umma da mama. Kin ji? To zan iya tafiya?
Za ka iya tafiya. Na gode sosai.
To shikenan. To masha Allah. Amin ya Allah, tunda ba rikiya. Gaskiya ta yi kyau wallahi. Lallai ka yi ƙoƙari Malam Abba. Ha? Ya zaki shigo mana haka cikin shago babu sallama sai ka ce ba musulma ba?
Miss call nawa ne maka baka ɗauki wayana ba?
To tunda yanzu gashi kin zo ga min abin da ya kawo ki.
Au, a nan ɗin ma wulaƙanta ni zaka yi? Na ce wulaƙanta ni zaka yi, Faisal?
To ina jinki. Faɗa min abin da ya kawo ki.
Faisal, me yasa kake min wulaƙanci?
Ko dan na ce ina son ka shine zan zama abun wulaƙanta a wurinka?
Me abin wulakanci a cikin maganar nan tamu? Gaskiya ce na fito na gaya miki cewa ni ina da wacce nake so kuma tana so na. Sannan mun riga mun yi maganar aure da ita. Ba kuma na so ki ga na ɓata miki lokaci, shi yasa na fito na gaya miki gaskiyar magana.
Wallahi baka isa ba. Ka san Allah? Billahi lazi Faisal baka isa ba. Babu baka da wata mace da zaka aura sai ni. Kuma duk duniya ban taba neman abu na rasa ba. Don haka babu wata mace da zaka aura. Duk ko wata macen da ta yi yunkurin ta shiga tsakanina da kai, na tanadi rashin mutunci kwando kwando. Bari ka ji in gaya ma. Kamata yi ka koma ka je ka zauna ka yi tunani. Tun kafin in aiwatar da abin da zai saka mu da na sani tsakanin ni da kai.
Garin gabas yayi nisa ba tafiyar sawu ba, mai tallashi ne ke da riba in bai yi gaggawa ba. Shi mai gudun tsira idan yayi ba ya gawa ba. Mai yana yanke hukunci ba cikin sauri ba, waye bar garin su bai je ba, bai aika wani saƙo ba. Ƙalubale su da bai baye shi bai gane mafita ta yi ba. In mutum yana tsantseni sai zuciya ta yi rauni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini?
Faisal, kai ne a gidanmu yau?
Wallahi ni ne.
Ya gajiya?
Lafiya kalau.
Ya ƙoƙari? To mu shiga ɗaki mana.
Alhamdulillah. A'a, ba sai mun shiga ba.
In zuba maka abinci kuma?
Wallahi ba sai mun shiga ba.
A'a.
Dama na zo neman mamana ne ko ta zo gidan nan.
In ba ta zo gidan nan ba. Ni yau rabuwa na da ita ai tun yau kwana 8. Tun ranar bikin yarinyar ajiya gogo.
To ina mama za ta je haka?
Ha, to ina ta je?
Na kai ta gidan kawuna ne, sai ta ce min gaba ɗaya in na je awa ɗaya in zo in ɗauke ta. To ban ma bari awa ɗayan ta yi ba, na dawo in ɗauke ta, wallahi ba ta gidan.
To ka kuma kira wayanta? Ka kira wayanta mana.
Wayan a kashe yake, kuma kin san mama na ba ta kashe waya.
A'a, ba taɓa kashe waya ba. Hajiya Lami ba taɓa kashe waya ba. To ya haka?
Wallahi. To.
To yanzu ina kake gan za a iya ganin ta?
Eh, zan dai ɗan dudduba gidajen ƴan uwa. Ko Allah zai sa a dace, duk inda da ya kamata a ce na je in zan je in dudduba ta duk inda ya kamata.
To Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah.
In dai ta dawo ka kira ni a waya, ka ji ka sanar da ni.
To insha Allah.
Sai in ji ko? Na gode sosai.
To na gode. Na gode. Amin. Ya. To sai da safe.
Amin.
Kwana lafiya.
Amin.
Ya. Haba mutum, yau kuma ba magana ne kwata-kwata?
Kai ware da Allah gara kawai. Kai ba na gaya ma babu ni babu kai ba. Kai an gaya ma ana haɗa soyayya da ni ne ina son yarinya kana so.
Dan Bala, in dai kan maganan Kausar ce, in har ta ce tana son ka to ni zan bar maka ita.
To idan kuma ta ce ba ta so fa?
Ah, shikenan sai ka bar mun abata kawai shikenan.
Lallai ko da na yaga ma inda ba ka so.
Allah ya kyauta.
Da Allah dan mun wani abin siya sigari ma.
Me?
Dan mun na sigari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni?
Ya yi Faisal?
Na?
Lafiya na ganka a wannan daren?
Wallahi Umma ce bata koma gida ba, na ƙara koma gidan kuma na ga bata je koma ba, kuma kin ce min ta koma gida.
Wallahi duk lokacin da na faɗa maka ta tafi.
Ikon Allah. To amma dai abin da mamaki wallahi.
Lafiya za ka zo mana gida da daddare ban cigiya ko ka ba mu ajiyanta ne?
Ki haƙuri, dama ba tuhuma nake yi ba. Kawai dai gani ne ya kamata in sake zuwa in duba.
To kar ka sake zuwa mana gida da daddare. Tun da dai ba ajiyanta ka ba mu ba, kuma ita mahaukaciya ce bata san hanyar da za ta je gida ba ne, sai ka zo gidanmu da daddare neman ta, to kar ka sake.
Ko da daidai yake dama kan nata ba daidai ba ne, kaka sake zuwa mana gida da daddare neman ta.
Haba mama, dan Allah dan Annabi, ya za ki dinga danganta mahaifiyarki haka?
Ke!
Haka fa san bai dace.
Yi min shiru!
Allah ya baki haƙuri. Ni zan koma.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
A'a, Faisal, an zuwa ɗaukan Hajiya Lami ne?
Barka da zuwa. Wallahi kuma na zo ba ta nan. Ban same ta ba.
To ina kuma ta ce? Nan fa na bata azanta ce min tana jiran ka.
Wallahi ni ma dai abin da ya da mamaki.
Amma ka kira wayanta kuwa?
Na kira kuma na je duk inda ya kamata a ce na je ba ta kuma wayar a kashe.
Shin, wai ko akwai inda ta gaya maka za ta je ne bayan da ta bar nan? Kaga, Faisal, ka bi dukkan gidajen ƙawayenta. Duk inda ka san tana hulɗa da abokan arziki a je a dudduba ta. Ta yiwu batirin wayan nata ne ya ɗauke. Shi yasa baka same ta ba, amma a je a dudduba. In kuma ba a same ta ba daga nan zuwa safe sai mu san wata duku, sai ka da mu san matakin da ya kamata a ɗauka.
Alaikum assalam. Mama? Mama? Ina kika je haka? Ina fata dai babu abin da ya same ki ko? Mama ke kin san cewa ba ni da kowa in ba ke ba. Me yasa za ki tafi?
Alhaji, lafiya baka kwanta ba?
Bari kawai Hajiya Zainab. Wallahi ina ta tunanin bacewan bayar Allah nan ne, Lami. Abu kaman wasa, Hajiya Zainab. Kai,
Alhaji, yanzu dama saboda ɓatan wata banzar mata shine zaka kasa kwanciya in ba sawa kai ba. To ina ruwan biri da gada?
ina kaman baki da imani. Babban mutum, babbar mace, dattijuwa kamar Lami. Ai ko ƙaramin yaro ne ya ɓace ba dattijuwa ba kamar Hajiya Lami. Ai a tausaya ma rayuwa. Sannan ki buɗe baki kina faɗin irin wannan kalma. Haba Hajiya Zainab. Ai ko baki komi ba, kiyaye man kara. Domin ai matan ɗan uwana ne. Ko? Idan baki man kara a matsayinta na matan ɗan uwana ba, kya tausaya, ki kawar da kanki, ki addu'a da fatan alheri ko dan soyayyen da ɗanta yake yi da ƴarki. Ko?
Yanzu Alhaji, ni kake ce ma mara imani a kan Lami?
Hajiya Zainab, ina ga sai na sake nanata maki. To zan sake nanata maki. Baki da imani. Kuma baki da tausayi a cikin zuciyarki. Domin ai annabi cewa yi imanin ɗayanku baya cika sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Ke za ki so haka ya faru da ke? Kin yi imanin kenan? To ina ga akan wannan al'amarin muddan kika yi wasa kika ci gaba da yin haka, to ina mai tabbatar maki da cewa lokacin barinki gidan nan yayi, dan zan iya rabuwa da ke akan wannan al'amarin.
Rabuwa da ni fa kace.
Yes, of course.
Kausar, har kin gama haɗa karin kumallon ne?
Wallahi na gama, da ban ne ya rage kuma shi ma gashi ne na aji.
Haka ne. Ƙarfi da yaji dai Altina ta barki da aikin gidan nan.
Ai uzuri ta bayar na rashin lafiya. To ba gashi ni ma ina motsa jini ba.
Haka ne kuma. Ni kam ina babanki ya fita ne?
Ya fita tun sassafe, amma na fuskanci kamar yana cikin damuwa sosai. Maybe magana batan Hajiya Lami ne, dan ni ma wallahi kasa bacci ne.
Garin gabas yayi nisa.
Assalamu alaikum.
Alhaji, ina ka fito da sassafe haka?
Daga yadda kika aike ni.
Me yayi zafi haka, Alhaji?
Zainab, ina mai tabbatar miki da cewa idan da hannunki akan batan Lami, dan Allah dan Annabi tun wuri.